Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka ta SD Hausa TV. Ku biyo mu domin jin abubuwan da suke faruwa. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa lalle lalle matsalar rashin tsaro ba iya talakan Najeriya take dama ba, shi kansa tana matuƙar damunsa, domin kamar yadda matarsa ta bayyana cewa takan iya kwana ba tare da ta yi bacci ba, shi kuwa mai gidanta yakan iya ɗaukar kwana 2 zuwa kwana 3 ba tare da ya yi bacci ba. Shin maganar hakan take ko kuwa akwai alamar tambaya? Rashin tsaro, idan ba ku manta ba, ya fara ne daga gabashin Najeriya, wato jihar Borno, inda aka fi saninta da jihar Maiduguri. Inda idan ba ku manta ba, a wannan lokacin matsatsalun da suke faruwa a cikin wannan jiha ana cewa iya Boko Haram ne, inda wasu da yawa ba su ɗauki Boko Haram wata matsala babba ba. Shin a yanzu ta zama babban matsala ko kuwa bata zama babban matsala ba? Tambaya nan shine, shin 'yan jihar Borno suna cikin kwanciyar hankali har yau har gobe ko ko ba sa cikin kwanciyar hankali? A wannan lokaci, idan ba ku manta ba, da yawan mu muna cewa idan jifa ya wuce kaina ya faɗa kan uban kowa, to idan ya faɗa kan uwar kafa. Wannan tambaya ce wacce ya kamata mu dinga baiwa kanmu da kanmu amsa. Magana ta gaba a nan shine, akwai fa abubuwan da suke faruwa wanda tun a wannan lokacin wanda ya kamata a ce mun magance su, amma fa mun kasa magancewa, sai a yanzu kuma muke so mu magance. Idan ba ku manta ba, a wancan lokutan iya jihar Borno ita kaɗai ce take fama da wannan matsala ta rashin tsaro. Amma shin me muka yi a wannan lokacin? Mun ba da gudunmawa wajen magance ta ko kuwa ban ba da gudunmawa ba? A wannan lokacin kowa fa ta kansa yake. Iya 'yan jihar Borno su kaɗai ne suke ƙalubale, ko mu ce su kaɗai ne suke cikin wani hali game da magance wannan matsala. Domin a wannan lokacin gabaki ɗaya matsatsalun ba akan mu suke ba, suna kan iya abin da yake damun mu. Ga rahotannin a yanzu. A yanzu jihohi daban-daban sun ɗauki matsalar rashin tsaro wanda har gobe muna fama da wannan matsala. Shin jihar Zamfara ta ɗauka ko ba ta ɗauka ba? Jihar Sokoto ta ɗauka ko ba ta ɗauka ba? Jihar Bauchi ta ɗauka ko ba ta ɗauka ba? Da dai ragowar sassan jihohi wanda idan aka ce za a bayyana, kusan kowace jiha a yanzu tana da fama da matsalar ta tata ta kanta. Kuma mafi galibin abin da yake damun mu shine matsalar rashin tsaro. Wanne mataki muka ɗauka domin magance hakan? Matsalar 'yan siyasa ne? Ko kuwa matsalar malamai ne? Ko kuwa matsalar mu talakawa ne? Ko kuwa matsalar ma'aikatan gwamnati ne? Ko kuwa matsalar malaman addini ne? Ko kuwa matsalar mawaƙa ne? Ko matsalar 'yan fim ne? Ko matsalar manoma ne? Ko kuwa matsala ta makiyaya ce? Matsalar su waye daga ciki? Wannan mu da kanmu ya kamata a ce mu baiwa kanmu da kanmu amsa domin mu magance wannan matsala. A yanzu jihohin da suke cikin wannan matsala jihohi ne wanda kowane talakan cikinta idan matsalar ta faru da shi ba zai iya baka ma labarin abin da yake faruwa ba, musamman ma game da yanayin rashin tsaro na garkuwa da mutane. Shin kun san wace irin masifa mutum yake ji idan aka yi garkuwa da shi? Kaɗan daga cikin matsatsalun da mutane suke fuskanta idan aka yi garkuwa da su, matsatsalu ne waɗanda sukan faru. Na farko, rashin sabo da abin da yake faruwa da kai. Ma'ana, ka ji baƙon wuri, wanne irin mataki za ka ɗauka a wannan lokacin? Ka sani cewa ƙaramin motsi idan kai, a take a gurin za a kashe ka, ko a dake ka, ko a kashe ka, ko dai a ɗauki mummunan mataki a kanka. A wannan lokacin wacce irin masifa mutane suke shiga? Kar ku manta da cewa matsala ta farko, abincin da ka saba ci ba shi za a baka ba, gurin kwanan da ka saba kwanciya ba shi za a baka ba, haka zalika ruwan da ka saba sha ba shi za a baka ba, welfare, ma'ana jin daɗin da ka saba yi ba shi za ka samu ba, kuma sannan yawon da ka saba yi ba za ka yi shi ba. A koda yaushe kana ɗaure a guri tamkar dabba, dabban ma mara galihu. Kuma a hakan a kusan kowane lokaci za a ɗauko ka a dinga dukanka, a dinga zaginka, a dinga hatararka, ana yi ma mummunan zato kan cewa lalle lalle ƴan uwanka su kawo kuɗi. Wannan kuɗi ƴan uwan naka suna da shi ko ko ba su da shi? Tambaya ce wacce mu da kanmu ya kamata a ce mu dinga baiwa da kanmu amsa. Me yasa ba za mu haɗa kanmu ba domin magance wannan matsatsalu? Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ba wai dan ni ɗan siyasa ba ne, kuma ku sani cewa bana siyasa, iya shi kaɗai ba zai iya magance wannan matsala ba. Dole fa jami'an tsaro da mu kanmu special, wato fararen hula, da ma ma'aikatan gwamnati, mu sani cewa fa dole sai mun haɗa gwiwa domin magance wannan matsala. Ta ya za mu magance wannan matsala? Mafi galibi abin da ya kamata mu fara yi shine 'Yan siyasa su cire buri, su daina ɗaura gindi akan ƙarya. Ta yaya za a yi mai garkuwa da mutum zai kama mutane amma a kasa bibiyar su? Tambaya ce fa mai ƙarfi wanda ya kamata a ce mu da kanmu bai kanmu da kanmu amsa. Akwai alamar tambaya a nan gurin. Amma da a ce a yanzu zaka buɗe baki, a yanzu da zaka buɗe baki ka zagi wani ɗan siyasa, ka sani cewa 24 hours ya yi wa an kamo ka. To me yasa masu garkuwa da mutane, me yasa su da suke karɓar ATM na mutum su je su cire kuɗi ko a yi musu transfer ko kuwa a ba su cash ɗin kuɗi, me yasa za a kasa kamo su? Idan an ce ba a ganin su, da wanne layi suke kiran mutane? Shin wannan layin babu NIN number a ciki? Me yasa ba za a iya bibiya ba? Me yasa ba za a iya bibiyar location ba? Tabbas 'yan siyasa akwai ƙalubale mai ƙarfi a gare ku wanda ya kamata a ce mu da kanmu ya kamata a ce mun magance matsalar, kuma ku ta kanku ya kamata a ce kun magance matsalar. Idan ko ba haka ba, to tabbas kuna da kaso mafi rinjaye game da wannan matsaloli da yake faruwa. Tabbas matsalar rashin tsaro kuna da gudunmawa mai ƙarfi wanda ya kamata a ce kun magance matsala, amma kun kasa magancewa. Ku sani cewa idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. SD Hausa TV ke kan bayani. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya, mata da kuma maza.